Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Ni kafin a yi auren na dawo gidan ne ina sabon tarewa, mama take gaya min cewa muna fiye take ce mini kin ga Fati ta makale sai Isa. To kuma gaskiya akwai matsala. Na ce meye matsalan? Ta ce matar tana cewa duk inda ta sake ta auren mata miji sai ita ce ajalin ta. Na ce to yanzu ku me kuka ɗauka? Sai ta ce to ni na yi magana, ni a taƙaice ma ba na son auren nan. Na zo da Fati na ce kin ga za ta kashe ki, kake auren mata miji. Ta ce ta gaskiya ba ta iya kashe ta ba sai abin da Allah ya, saboda haka ita tana son shi haka. Sai na ce to kun kai report? Ta ce mana a'a ba su kai. Mace wallahi kun yi sakaki, da abin ya faru da take faɗan wannan kalmar da sai ku kai report. Ta ce ba su kai ba. To bayan haka kuma aka zo aka yi wannan hidiman aure. To ana san da aka yi auren ba ta gidan, ya sun rabu, aka kawo ta. To lokacin da aka kawo ta har ya kawo mata yaran tana riƙe da su, kuma girma da arzikin nan take zuwa da su gidan mu ta wuni da su, tana musu dai hidindimu da nan dai iya uwa da ɗa. Har ya zo ya dawo da matar shi. To da ya dawo ita din dai kuma zaman yaki a balla ƙofa a sata. Wani rana da ta zo take cewa wai gashi nan mijin ya aje mashin din shi a tsakar gida, an ɗauke makulli. To kuma makullin mashin ɗin da makullin ɗakin ita Fatin a jikin makullin mashin ɗin.
To jama'a masu bibiyan mu a wannan fejin, yau mun kawo muku wani labari ne a inda wasu 'yan uwan wata amarya ne suke zargin cewa ita uwar gida ta kashe musu 'yar uwa, a inda suke ba da labarin cewa an ɗauki kwanaki 2 suna yawan faɗa da amarya da uwar gida, a inda ita kuma uwar gidan take kirarin cewa sai ta kashe uwar gidan. To kawai ana tashi an kwanta kenan, ana tashi aka ga ita amarya bata fito ba. Kawai sai da aka je aka buge ɗakin, sai aka ga wannan amarya ta mutu. Shine yan uwan suke zargin uwar gida ce. To da ni da ku za mu bi wannan labarin mu ga yadda ta kasance.
Kanwata aka kashe.
Wa ya kashe ta?
Kishiyarta.
Garin ya?
To dama akwai sama tsakaninsu. Yau duka duka bai wuci kwana 10 ba da ta danne ta a ɗaki ta shaƙe ta, mijin ya karɓe ta daga makota. Suka karɓe ta da kyar, aka kira mijin aka gaya mishi. Ta tawo gida ta gaya mana, ta ce ga abin da ke faruwa, muka ce za mu yi ƙararta. Mijin ya ce a yi haƙuri ka a yi ƙara, shi da kanshi zai yi report ɗinta. Aka yi haƙuri haka nan aka dawo aka ci gaba da zama. Sai jiya kawai da daddare ya zo ya ce mana wai bata zo gida ba bayan isha. Muka ce eh bata zo ba. Sai ya ce ta tambaye shi za ta je biki, kuma bata je gidan bikin ba. Muka je gidan bikin ba ta nan. Sai muka dawo nan gidan muna dubawa, aka ce mu je rijiyoyi da wannan kangwaye a dudduba ko tana nan. Duk muka dudduba ba mu ganta ba. Sai bayan mun tafi gida wajen ƙarfe 1 na dare kawai ya zo ya buge kofan, yana buɗe kwaɗanta kawai sai aka ga gawarta akan gado, an danne ta da zanin gado da fulo, an shaƙe mata wuya an kashe ta.
Tun jiya da dare aka kira na waya yana gida, aka ce tana gida na, na ce mata ba ta gida na, aka ce an neme ta a rasa. Sai na ce to sun yi fada da mijin ne? Aka ce ba su faɗa ba ne. To a bincike kishiyar ta, damun ta furta za ta kashe ta.
Yanzu dalilin haka yasa kuke zargin ita ce ta kashe ta?
Ba ma magawa, wallahi ta ce.
Yanzu kuka ji da rashin wannan yar uwa ta ku?
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Me kuke buƙata yanzu?
Mu a don mana mataki akan abin da mana, wallahi dan ba za mu yafe ba, wallahi ba mu yafe wannan ma akan ta. Ita ma yin mata, ita ma mata, wallahi a ɗau mana mataki akan abu.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Fati ba ruwanta da kowa.
Wannan menene sunanki?
Farida. Farida yayarta ce.
Ok, yayarta ce.
Yayarta ce. A ba ita ba ce? Ina Farida ce Farida.
Ina yayarta take?
Ina Farida? Ina Farida?
Kun ba ku rufe mana yi. Baba, me za ki bayyana dangane da rasuwar?
Ni dai ko abu ta muna haƙira. Ina ba abun da ta
Tashi Allah ku tashi ku ba mu haske.
Ba abun da ta mata. Aka ƙone ta zo ta shaƙe ta ta kashe ta, ba abun da ta mata.
To amma babu, a baya an ce wannan rikici na auren kuna da labarin ta ce ba za ta batta ba.
Haka ta ce.
Wani mataki ba dama?
Ko shi ya ce in na zai zan ɗauka, sai ya ce shi zai ɗauka. In na ce zan ɗauka, sai ya ce in bari ya ɗauka. In na ce zan ɗauka, sai in ce ya yi haƙuri. Sai ya ce mun yi haƙuri, shi zai ɗauka. In ya zo ya ɗauka, sai in ƙyale magana saboda ba ma son rigima, ban son faɗa, sai mu ƙyale ta. In na ga sun zauna lafiya, yin ƙyale ta. Ta zo ta ce mun Allah da ita ce ajalin ta kashe mutum, ita a wurinta ba wani abu ba ne.
Ita ta taɓa gaya miki da bakinta?
Ita ta faɗa haka, ko shi ma mijin ya sani. Aka gaya mishi, ya ce sai ta Allah ba ta ba, ba abin da zai same ta.
Amma tun da kuka ɗan gyara wayan ka kifa wayan naka. Amma tun da kuka ji wannan labari, babu wani abin da aka yi?
Ba abin da muka ɗauka mu dai, daga ni har iyayenta ba abin da muka ɗauka.
Ba ku kuma sanar wa hukuma ba?
Ba mu sanar ba.
Mijin nata ya ji wannan labarin?
Ya sani, ya sani. Duk rigiman da ake da shi sai ya ce in yi haƙuri. In ta zo gida sai ya ce mu yi haƙuri.
Yanzu ya kika ji da rashin wannan ɗaya ta yi?
Shekara ta nawa? Eh?
Shekara ta nawa?
To na san masu bibiyan mu kun ga yadda labarin ya kasance, yadda su iyayen da 'yan uwan ita amarya suke zargin uwar gida. Wannan dai insha Allah za mu ci ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji da ta kaya idan muka zanta da wanda ake zargin. Ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode.
Wanda ya fito ko wanda suka fito suka yi barazanan kisa akan abin da ba su da hujja, muna kira da babban murya zuwa ga wanda Allah ya ɗaura musu nauyin kare rayukanmu da lallai su kamo waɗannan wanda suka yi wannan maganan da suka ce za su kashe Malam Jamil, su tuhume su akan me yasa suka ce za su kashe shi. In ba su tuhume su ba har suka zo nan, mu kuma da mu kashe su. Ko wannan shine, wallahi azum in sun zo sai mun kashe su. In mun bar su, Allah ya tsine mana albarka, wallahi ba za mu kashe su. Ba ka zo ka faɗa abu kawai da molanka, kuma wanda suke da hakkin su kare su barka kai shiru, kuma mu da kamar barazana, kuma da mu da muke dalili, kuma ka zo ka taɓa mu wanda mun san ko mu kashe ka ba za mu mutu. Ha ba ai kashe su ma wajibi ne. Suka zo ne zaka zo ka faɗi gaskiya, sai ka ga wani ya fito sai ya ce zai ma hallaka ka, zai ma kashe ka, kuma a fili fa zai faɗa. Kwanan na ga wani bidiyo, ina jin har kuka ma yake ko wai shi zai zo ya kashe wani daga cikin masu da'awa, Man Jamil, Allah ya saka mai da alkhairi, dan ya faɗi fahimtarsa, da ya zo ya kashe shi, da ya tattaki daga inda yake zo ya kashe shi. Ka ƙudiri aniyan kashe wani, shi ba kashe shi ba, kai sai a kashe ka. Ina jin za mu iya ba da misali na kusa-kusa. Lala ba misali mana wanda bai ɓuya ba, na kusa-kusa, wanda wani ya ɗau azama da niyan kashe wani, sai gashi wani har yanzu da muke maganan na yana da rai, amma shi kuma ya mutu. Mu ɗauki shugaban ƙasar Amerika mana, lokacin da yake kamfen, wani bindiga ya sa ya seta shi. A iya lissafin wannan ya riga ya kawo ƙarshen kwanakin shugaban ƙasar Amerika na yanzu. Amma da ya harba, da yake Allah a hannunsa kwanakin suke, sai Allah ya sa wani abu ya faru, sai bullet ɗin bai shiga kansa ba, sai ɗan karce shi a kunne. Yanzu shugaban ƙasa Amerika yana rayuwa ko baya rayuwa? Shi kuma wancan yana raye? Ya mutu. Wanda ya masa na farkon nan shi ma an harbe shi. Don haka kai baka tunani rayuwarka ba a hannunka take ba, halama ƙaran kwana ne ke so ya kawo ka. Ka zo ba kashe Malam Jamil ba, kai a kashe ka. Kuma yanzu kana ganin a ce misali da zan bayar, a ce Malam Jamil yana da ɗalibai, kuma ka zo a fili su ga da ka kashe shi, kuma su su ƙyale ka, ai sun zama lusarai, sun zama lusarai ai. Kai ko shi da karan kansa in ƙyale ka, ai yayi wauta, yayi wauta ai yayi babban wauta ai, ya ƙyale ka ka zo da ka kashe shi, kuma bayan ka furta a midiya. Ai daga zaran ka fito ka ce da ka kashe wani, To wannan kawai dan son zaman lafiya yake, amma da shi ya kamata ya fara neman kai kashe kama, amma sai maka jinkiri. Wallahi al'azumi, yanda fiskansa da komai ya bayyana a TV, a kafin sadarwa, ya buɗe baki ce zai kashe ka, to wallahi al'azum, ko a kasuwa ka da shi, wallahi ka kashe shi kawai. Kada ma ka jinkirta, ka kashe shi kawai. Saboda ai su wanda suke lura da zaman lafiyan, ai su sun ji abin da ya faɗa. Irin haka ne, watan sai shi an zo an kashe, sai a zo a ce za a fara bincike. To wani bincike daban da yi? Ai an gama bincike dama. Bincike ka ai tun da ya fito ya ce zai kisa, ai an gama bincike. Wajibi ne sai an nemo shi, wallahi wallahi wajibi ne sai an nemo shi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.